Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirinmu na ƙisoshi daga bakin farin jekada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda muke kawo muku shirye-shirye daban-daban da ƙisoshi daban-daban waɗanda shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya labarta mu wannan al'umma tashi, kuma muke karanta su mu ma ɗin a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau ma kamar kullum mun zo muku da sabon kissa, wadda wannan kissa ko ita tana tattare da darussa. Amma kafin darussa, bar mu ji abin da wannan kissa ta kunsa. Kissan nan Sayyidina Abu Hurairah ya rawaito ta. A Imam Al-Albani cikin Silsilatu Ahadithu Sahiha ya inganta wannan hadisi, ya ce ingantacce ne. Don haka jama'a, ku ƙara gyara zama domin shan labari na wannan kissa da kuma darussan da za su biyo a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa akwai wani mutum bai taɓa yin aiki na alkhairi ba, da ɗai aiki dai gashi a ce na alkhairi bai yi ba. Wannan mutum ne, sai dai abu guda da yake mai kuɗi ne. Kuɗin shi yana amfani wajen ba mutane bashi. Duk wanda bai da ƙarfi, wanda yake son ya yi sana'a, ya ja jari, sai ya bashi bashi. Lokaci kaza a yi yarjejeniya, lokaci kaza da kaza za ka kawo man kuɗina. Haka yake. Amma babbar ɗabi'ar bayan ba da bashi da taimaka ma jama'a shine yaron shi, ɗan saƙon shi da aikawa, agent ɗin shi wajen mutane su karɓi bashi, wasiccin da yake mashi cewa ka je ka karɓi bashi, khuz minan nasi ma tayassar wada anhum ma asur. Abin da yake da sauƙi suke iya biya ka karɓo. In ya wuyata akwai wahala, kada ka matsa musu. Fatajawaz anhum, kai musu ma rangwame, wanda ma kake ganin ba zai iya biya ba a yafe mashi. La'alla Allah ya tajawaz anna. Allahu akbar. Yace yana yawa mu ma yadda muka yafe ma mutane, mu ma Allah ya tausaya muna ya yafe muna. Jama'a, bai aiki in akwai aikin kirki da ya shine wannan, amma ba wani aikin kirki da yake. Wannan bawan Allah aka ce lokacin da ya mutu, sai Allah maɗaukakin sarki ya tada shi, ya ce, ya wane, kana iya tuna wani aiki da kai na alkhairi? Ya ce, ya Ubangiji, ba ni tuna wani aiki da na alkhairi ko kaɗan. In ma akwai aikin alkhairi da na yi, ya Ubangiji, shine ina ba mutane bashi. Yaro na da nake aikawa ya karɓo bashi, ina mashi wasicci na cewa abin da yake da sauƙi wajen mutane, abin da suke iya biya ka karɓa, abin da ba su iya biya ka sassafta musu, kai wasu ma haka yafe musu, kai musu rangwame. Yana yiwa Allah shi muna rangwame. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ce, to ka je na maka rangwame, na shigar da kai aljannata. Allahu akbar. Ka je na maka rangwame, na shigar da kai aljannata saboda rangwame da sassafta ma mutane da kake, nima na sassafta maka. Allahu akbar. Jama'a, ita ce kissar wannan bawan Allah. Bai aikin kirki ba, bai wani aiki mai yawa ba, amma saboda tausayi ga ɗan adam, tausayi ga mutane, sai Allah ya sassafta mashi, ya zama ma sanadiyar shiga shi aljanna. Kukan jama'a, ga darussa na a cikin wannan kissa, ba sai mun faɗa ba.
Amma bari mu fara zano ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan kissa. Na ɗaya, jama'a, ya nuna mana cewa rahama Allah ta lirwanci komai, wasi'at kulli shay, ta lirwanci komai, ko ina rahama Allah za ta iya sauka, kamar da muka ji a darussanmu da suka gabata na baya. Ku duba, bai aiki na alkhairi ba, wannan aiki kawai yayi, amma ashe babba ne. Dan shi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum da yawa yake yin wani aiki na alkhairi, bai ma kula da shi ba, bai ɗauke shi komai ba, sai ya yi sanadiyar shigar shi aljanna. Da yawa ko mutum ke aiki na asha yana ganin shi ba komai ba, sai ya yi sanadiyar shigar shi wuta 70 kharifan, shekara 70, kaka 40, ma'ana shekara 40, kakar gero, kakar abinci, kunga sai shekara, ma'ana shekara 70. Don haka jama'a, Allah ya ji kanshi da rahama. Har wa yau, i'tirafi, mutum ya tabbatar ma kanshi cewa ya yi kuma yana tsoron Allah, amma duk da tsoron Allah da yake yana ƙaunar rahama Allah. Dan shi ne ko cikin istighfari wanda mutum yake yin istighfari, sai da istighfari shine mai i'tirafi, mutum ya confessing, ya tabbatar da cewa ya tuba. Mu duba addu'ar da Annabi Yunus lokacin da ya shiga cikin kifi ya haɗe shi. Wannan istighfari da ya yi, Allah ce ba dan ya kasance minal musabbihina ba, lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asuna. Wallahi da ba ya kasance cikin masu tasbihi ba, da ya zauna a cikin cikin kifin nan har ranar alkiyama. Amma saboda ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, yayi itirafi ya ce ya Ubangiji, ba abin bauta da gaskiya sai kai, ni ina cikin mutane wanda suka zalunci kaina. Don haka itirafi, mutum ya tabbatar da cewa ya aikata, amma Allah ina neman ka gafara ya Allah. Shine wannan mutumin yayi, ya Allah ban yi komai ba, ba mai komai ba, amma still ina neman gafara ka ya Allah. Kun ga wannan ya yi itirafi, sai Allah ya biya mashi da buƙatar shi, ya sanadi shiga shi aljanna. Haka a ko da yaushe ka koma ma Allah da tuba. Dan shi ne cikin sharuɗan tuba malamai suka ce shine na farko annadamu, yin da ana sani da niyya kuma mutum ba zai koma ba, sannan mutum ya bar zunubin nan nan take. Wa shurutut tauba annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Haka mai Kitabul Akhdar ya faɗa. Imam Nawawi shi ma abin da ya kawo a cikin littafin shi na Riyadus Salihin. Sharuɗan tuba, sai waɗannan sharuɗan sun cika sannan tuban mutum ya inganta. Jama'a, darasi na biyu a cikin wannan kissa ya nuna mana cewa ashe tausaya ma bayan Allah, ba su bashin ma abin su ne wajen Allah. Allah ya hana bayan shi su yi mu'amala da riba. Allah ya hana bayan shi sata. Allah ya hana bayan shi zamba. Duk wasu hanyoyi na akalin nasi, a amwalin nasi bil batil, Allah ya haramta. Amma sai Allah ya ce me? Sai ya ce bashi. Don haka musulunci ya yi encouraging na ka taimaka wa mutane, ka ba su bashi, ka taimaka musu wanda bai iya ɗaukar bashi, ka taimaka ka bashi sadaka. Don haka kun gani wannan ba ƙaramin aiki ne yake ba, ba ƙaramin jihadi ne yake ba. Lokacin da ya ba da bashi, wani za a bashi bashi ya ja jari, wani za a bashi bashi ya je ya ciyar da iyalin shi. Ga lalurori nan da dama. Wannan shi zai kawo mu irin wannan lokaci da muke ciki, jama'a, irin hali na tsanani. Mutum nawa ya yi tunanin ya taimaka ma jama'a Da kuma masu ƙarfi wanda za su iya biyan bashi ka ba su bashi. Mutum nawa ya tunanin wannan? Ko kawai kana tunanin daga kai sai 'ya'yanka bashi? Ku duba aya da tafi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani, ita ce aya ta bashi. Aka faɗi ƙa'idodi da yarjejeniya da yadda karɓar bashin yake da ake sa sharuɗa na biyan bashi. Ka san musulunci ya kula da cewa lallai bashi yana cikin abin da ake kula da shi ko a al'amari na tattalin arziki. Kai a baka bashi domin kada ka durƙushe, jarinka kada ya durƙushe. A baka bashi don ka ja jari, ila ma baka da jarin. Kai kuma da ka ba da dukiyarka kada a walakanta ta, a ƙi biyan ka, kai ma ka zo ka durƙushe, ko kuma a lalata maka dukiya ana baka taro sisi. Musulunci bai yadda da wannan ba. Haka jama'a, mu tausaya mu bayan Allah. Amma nan sai ga wasu ba ma ba da bashi ba, kuɗin ma da mutum yake da su, su ake son kamar a ƙwace, a mashi ƙwace. Ai me kaya yanzu komi ya ƙara, ya ninkaya so ɗaya, so biyu, so uku. Jama'a, wani irin rashin tausayi ne da mutane suke ciki. Darasi na uku jama'a a cikin wannan kissa shine har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafitan mutane shine wanda mai sauƙi wajen karɓar bashi, mai sauƙi wajen ba da bashi, mai sauƙi idan za ya biya bashi. In dai zai baka bashi, zai sassafta sharuɗa, bai sa ko ina a tattare ka har ka ji cewa la haula laka wala quwwa. A'a, gwargwado za a sa sharuɗan waɗanda za su sa kai ma ka yi ƙoƙari ka biya bashi. Amma sharuɗan nan ba waɗanda za a sa ba su sa ka cikin takunkumi, su sa ka cikin damuwa, su hana ka walwala da natsuwa, kai ma ba za ka iya jin daɗin wannan bashin da aka baka ba, balle ma ka amfana da wannan bashi. A'a, mai sauƙi, sharuɗa waɗanda ba su wuce wuri ba. Haka idan lokaci ya sauka, shi kuma mai sauƙi wajen an san bashi, ka je wajen an sa karɓar bashi, wani kai ma haƙuri, lalle yau muka yi in baka 100,000, amma gaskiya 100,000 nan ba za su samu da Allah, ga 50,000 ka ɗan ƙara man sati 2. Sai ka tausaya mashi, ka duba ba gangancin shi ba ne, ce eh na ba komai, kawo 50,000, ka yi ƙoƙari insha Allah. Ka zo bayan sati 2 ƙila bai samu ba, maimakon 50,000 an samu 30,000, karɓa. To wannan shi musulunci yake so, shi ne annabi ke cewa mai sauƙi wajen karɓar bashi. Amma ba wanda in ka zo ba a biya bashi ba ya yi cin mutunci, ya yi zage-zage, a ta da jiyoji, kowa ya je ka ci mashi mutunci, ka walakanta shi saboda ya karɓi bashinka. Ko kuma ya zamo wannan ka ƙara mashi, to tunda baka iya biya ka biya ruwa, yanzu mun yi magana da kai zaka biya bayan wata ɗaya, yanzu wata ɗaya yayi baka biya ba, to sati 2 100,000 ne zaka biya, bayan sati 2 zaka biya 120,000. Wal iyazu billah, wannan shi ake ce ma riba. Don haka mu ji tsoron Allah. Lallai duk wanda ya zama ya biya bashi, ya yi ƙoƙari wajen biyan bashi, wajen sassafta mutane wajen bashi, shi kuma gobe kiyama Allah zai mashi sauƙi. Mai koyi daga wannan kissa jama'a. Har wa yau a wannan kissar tamu ta wannan bawan Allah, ya nuna muna irin yadda kai mai sana'a, kai mai kuɗi, za ka koya ma ma'aikatanka jinƙayi ga bayan Allah. Me wannan mai kuɗin yake gaya ma yaron shi a koda yaushe? Wane mu sassabta ma mutane, kada mu yi musu tsanani, mu ma Allah ya sai ya sassafta muna, ya muna rangwami.
Kaga na farko ya koya ma yaron shi tausayi, cikin tausayin ya saka mashi tsoron Allah. Mu ma ya haɗa shi ga matsala, wato ba ta kasuwanci ba ce kawai, a'a, ba wai kawa mutane sauƙi ba don kada mu yi hasarar kwastoma, a'a, shi beyond wancan, fiye da wancan abin yake kallo, yana kallon gobe kiyama, mu ma mu samu sauƙi. Don haka mu ma mu samu sauƙi. Ka gane ya koya ma yaran shi. Don haka shi mai gida, mai kuɗi, mai arziki, a ko da yaushe ya zama ba kasuwancin kawai yake duba ba, waɗanda suke ƙarƙashin shi ya yi training ɗinsu a kan tsoron Allah, ba duniya ba kawai, ba duniya ba. Kun ga abin da ya faru, ya samu abin nan, su ma sun koya. Da waninsu zai shi ma zai zama a matsayin kanshi zai koyi wannan darasin, dan abin da aka koyar da mutum akan shi zai tashi. Jama'a, har yau a cikin darasi na wannan kissa da muka ce beyond duniya, a koda yaushe sana'a ka ta kasance da abin da kake yi ya kasance akwai Allah a ciki. Duk inda ka samu kanka, ma'aikaci gwamnati ne kai, ɗan kasuwa ne, malami ne, duk aikin da kake yi ya kasance aikin kaɗin nan akwai musulunci a ciki. Kada ka ce malilla lillah wa mali kaisar li kaisar, wai a'a, aikin gwamnati kawai za a yi, babu sani babu sabo, babu addini ciki. A'a, a nan wajen aikinka na gwamnati, a nan za ka nemi aljannarka. A nan kasuwarka, kasuwancin da kake, kasuwar da kake, a nan za ka nemi aljanna. A malantarka, a nan za ka nemi aljanna. Duk aikin da kake yi, a nan za ka nemi aljanna. Kun ga dai shi wannan ta ɓangaren sana'a shi ta nan ya nemi aljanna. Don haka in mai kuɗi kake, ta yaya za ka kawo ma mutane sauƙi? Wannan yanayi da muke ciki, ina 'yan kasuwanmu, manya-manyan 'yan kasuwanmu, me kuka yi na kawo ma mutane sauƙi? Kun ƙara musu farashi har ya zama suka shiga ba halin da halin ƙaƙani ke yi, ko kuma kun saukar da farashi? Ne yanzu shuga wannan sukari, irin yadda mutane suka ƙara mata kuɗi, shinkafa, makaroni, taliya da duk abubuwan da ake buƙata a cikin wannan azumi, a cikin wannan wata mai alfarma, babu tsoron Allah, mutane sun ƙara mashi kuɗi. Kuma wai sallah suke yi ta tarawihi, sallah suke ta ƙiyamun laili, azumi suke, in aka zo shan ruwa za su ɗaga hannunsu a sama su roƙi Allah ya kawo musu sauƙi, ya kawo musu albarka a cikin sana'o'insu. Ta yaya? Yanda kai baka tausaya ma bayan Allah ba, ya Allah shi zai abin nan tausaya maka? In baka tausaya bayan Allah ba, Allah ba zai tausaya maka ba. Don haka 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah akan wannan ƙarin da kuke wa mutane. A wasu ƙasashe na musulunci, idan Ramadana ya zo, yadda suke ma ƙoƙarin suke kawai production cost kawai ake fitarwa, ma'ana kuɗin da aka kashe wajen fitar da wannan abin. Shin wannan shuga buhu ɗaya, in mun fitar da komai da komai, meye nawa ta kama mana a matsayinmu na kamfani? A ta kama mana 10,000. Abinda za su ce kawai cikin azumi a saida ta dubu goma goma. Ba su yi hasara ba, amma dai watan riba ta watan azumi sun yafe ta, sun bata fi sabilillah. Amma wasu 'yan kasuwanmu a nan abin da suke a cikin azumi lokacin ne kakacin riba ninkin ba ninkin, babu tausayi. Kuma su wanda suke wannan aikin ƙoƙarin suke su shiga aljanna tare da wa'ancan wa'anda suke wannan sauƙi. Ba kawa kanka adalci ban kace wannan. Haka masu kuɗi su ma su sayi wannan abincin, su masu raba matalakawa. Ana cikin tsanani.
Wannan yanayi na wannan annoba, mutane ba a fita, ana cikin tsanani. Ina ƙoƙarin da kuka yi masu kuɗi? Ina kuɗin da kuka ajiye a bankuna? Ku duba wannan bashi fa, ba kyauta ne yake ba mutane ba fa, bashi ne yake ba mutane, amma dai yana yi musu rahama wajen karɓar dawo da kuɗin shi. Ba kyauta ya ba su ba jama'a, amma ya yi sanadiyar Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da shi direct, ba ɗan tahinta, ya ce ni ma na maka rangwame kamar da kawwa bayi na rangwame. To kai kana son Allah Maɗaukakin sarki ya ce ni ma na tsananta ma kamar da ka tsananta ma bayina. Lalle sauƙi da sauƙaƙawa da tausasawa yana da matuƙar muhimmanci, kamar da ya zo a cikin hadisi wanda Imam Al-Albani ya inganta a cikin Silsilatu Ahadisi Sahiha, na cewa annabi yake cewa, shin in ba ku labarin wanda wuta ta haramta gare shi, wanda wuta ko kaɗan ba za ta ci naman shi ba? Shine mutum wanda yake da sauƙin hali, yake tausasa ma jama'a. Duk wanda yake da sauƙin hali, yana tausasa ma jama'a, yana tausayin su, lalle wuta ta haramta gare shi. Annabi yake cewa yassiru wala tu'assiru, ku sassafta ma mutane, kada ku tsananta ma mutane. Haka jama'a, kamar da muka ce, shugabanni ku tausaya ma wanda suke ƙarƙashin ku. Kada don kana da damar da zaka sa doka, ka sa dokar da za ta takura ma jama'a, babu yadda za su yi, in mutuwa za su mutu su mutu. Kai dai kana da ƙarfin doka, kana kuma da ƙarfin da za ka tilasta dokar. To ai akwai wanda fi ƙarfinka, akwai ƙahar, akwai aljabbaru, shine Allah. Don haka kada giyan mulki ta sa ka takura ma jama'a. Abinda ake son mulki a koda yaushe, in an ciza a busa, a tsananta mutane domin kada a yi sakaci su yi wasa da doka, amma kuma a sassafta musu. Kamar da Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu yake cewa ma gwamnonin shi, ku je ku tsananta musu ga al'amura, in sun zo wajena sai su samu sauƙi. Kun ga wannan siyasa ta cizawa a busa ita ake so. In kai kuma sai ka samu jinƙayin Allah a koda yaushe. Amma ba tsanani ne kawai ake son a yi ta amfani da shi wajen al'amari na tafiyar da jama'a ba. Yan uwa, a wannan kissa har wa yau ta bashi ga wannan bawan Allah mai ba da bashi, kamar da muka ce a koda yaushe mutum ya zama ya mai da abin shi ga Allah. Shi wannan bawan Allah ya mai da al'amarin shi ga Allah, cewa dan yawa mutane sauƙi ba shi ke sanadiyyar ya zama duke shi ta lalace ba. Yana da imani da Allah, sai Allah ya gazgata shi. Don haka a koda yaushe kada mu yi sakaci ga al'amarin sana'armu, amma kada mu zama mu daddage mu ce ba sauƙi, sai Allah ya baka da dubararka. Har wa yau jama'a, cikin wannan kissar akwai darasi, darasin abin da zai faru gobe kiyama. Wannan mutumin da Allah ya tambaye shi, ka taɓa wani aiki na kirki? Ya ce, ya Allah, ban taɓa ba. Ya nuna mana a gobe kiyama ko kai ne sarkin maƙaryata baka isa ka wa Allah ƙarya ba. Abin da yake ya wakana shi za ka faɗa, shi za ka faɗa. Balma duka harshenka da kunnenka da komai masu shaidu ne abin da ka faɗa. Ƙafa ta yi shaida, hannu ya yi shaida, da shi aka taɓa. Ga dai shi wannan babu dama ka wa Allah ƙarya. In ma ka yi ƙarya sai a kawo maka bidiyo, gashi ranar kaza da watan kaza da gashi abin da ka yi. Ba haka jama'a, ya koya mana cewa duk abin da muke yi mu sani cewa Allah yana tare da mu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum zai aikata ana nan dakace da shi, ana gani. In khair fa khair, in sharrin fa sharrin. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In alkhairi kai ko da kwatankacin azzara zaka gani, in sharri shi ma haka zaka gani.
Kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Kowane ɗan adam mun lizanta mashi, mun sama mashi littafin shi a daidai wuyan shi, inda za a fitar da littafin mutum. Mutum ranar alkiyama zai gan shi. Don haka babu wata ƙarya. Don haka Allah ba mu ikon cin jarabawa. Allah ya sa mu samu aljanna da ayyukan da muke yi. Allah ka ba mu sauƙi na sassafta ma bayan shi. Jama'a, wannan kissa abin lura ce, mu ƙara tunani a kanta, ta zama darasi gare mu na yau da kullum, al'amuran yau da sana'o'inmu da kasuwancinmu da wajajen aikinmu. Yan uwa, mu haɗu a wata kissa ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum.